وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Suratu Sad, wadda ajiya mun kwana ƙarshen aya ta 26. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Allah ya ce da Annabi Dauda alaihi salatu wassalam, mun sanya ka ne khalifa a bayan ƙasa, ka zam jagora na mutanenka, ka zam shugaba na mutanenka. Fahkum bainan nasi bil haqqi. Allah ya ce ka yi hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Wala tattabi ilhawa, kar ka bi abin da ranka ke raya maka. Fayudillaka an sabilillah, yin hakan zai kautar da kai daga hanyar Allah. Innal ladhina yudilluna an sabilillahi, Allah ya ce kuma lallai waɗanda suke ratsewa daga tafarkin Allah, lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab, to suna da azaba mai tsanani game da abin da suka yi watsi da shi na mancewa da tsayuwa da za a yi a ranar da za a yi hisabi, shine ranar alkiyama. To Allah ya ba mu ikon kiyaye dokokinsa, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagoranci. To za mu tashi a farkon aya ta 27. To sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Allah ya ce ba mu halicci sama ba, ba mu halicci ƙasa ba, ba mu halicci abin da ke tsakanin sama da ƙasa ba batilan. Allah ya ce don shiririta da rashin manufa. Allah ya ce akwai manufa da ta sa muka halicci sama, akwai manufa da ta sa muka halicci ƙasa, akwai manufa da ta sa muka halicci abin da ke tsakanin sama da ƙasa, in ji Allah. Zalika zannul ladina kafaru. Allah ya ce tsammanin an halicci sama ba manufa, tsammanin an halicci ƙasa ba manufa, tsammanin an halicci abin da ke tsakanin sama da ƙasa ba manufa. Zalika zannul ladina kafaru. Allah ya ce wannan shine zaton kafirai, shine yadda su suka ɗauki rayuwa. Sama ba ta da wani manufa, ƙasa ba ta da wani manufa, waɗanda ke tsakanin sama da ƙasa ba wata manufa a cikin halittarsu. Allah ya ce akwai manufa. Wa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ma khalaqnahuma illa bil haqqi.
ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce wa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Allah ya ce ba mu halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai don wasa ba, in ji Allah. Akwai manufa Allah ce da ya sa muka yi sama, akwai manufa da ya sa muka yi ƙasa, akwai manufa da ya sa muka halicci ababen da ke tsakanin sama da ƙasa. Ma khalaqnahuma illa bil haqqi. Allah ya ce ba mu halicce su ba sai don da wani haƙƙi. Wannan haƙƙin shine tauhidi.
Allah ce mun halicce su ne don tauhidi, mun halicce su ne da gaskiya, in ji Allah. Wannan gaskiyan shine kadaita Allah da bauta, ba ma Allah hakkokinsa, rikan Allah da sake duk wani abu koma bayan Allah a matsayin mai amfanarwa ko mai cutarwa. Walakin na aktharahum la ya'lamun. Allah ce sai dai mafi yawan mutane ba su san haka ba, in ji Allah. Allah ya ce amma akwai manufa, akwai manufa. Daga cikin manufan, inna fi samawati wal ardi la ayatin lil mu'minin.
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين.
Allah ya ce inna fi samawati wal ardi, lalle cikin halittar sammai da kasai, la ayatin, Allah ya ce tabbas akwai ayoyi, lil mu'minina, ga mu'minai baki ɗaya. Idan ka kalli sama, ka kalli zubin da Allah ya yi wa sama, kuma tun da kake ko a tarihi baka taba jin an zo ana gyara ma sama ba, ai akwai aya a cikin halittar sama. Ka dubi yadda Allah ya shimfiɗa ƙasa, ya zuba rayuwan bayi akan wannan ƙasa, da yadda bayi ke gudanar da rayuwarsu a bayan ƙasa. Allah ya ce akwai aya, akwai ababen ɗaukan wa'azi ga duk wani mu'mini, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ma'anan inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar. Allah ya ce cikin halittar sammai da ƙasai da sabawan dare da ini, ma'ana da canzawan dare da ini, ayi dare ayi ini, ayi dare ayi ini, la ayatin li ulil albab. Allah ya ce wallahi akwai ayoyi ga waɗanda suke da hankali. To wannan shine haƙ da Allah ya ambata. Ma khalaqnahuma illa bil haqqi, ba mu halicci sammai da kasai da abin da ke tsakanin sammai da kasai ba illa bil haqqi. Allah ce sai don tauhidi, sai don tauhidi. Ganin su zai tsinkayar da mutum yana da mahalicci, zai tsinkayar da mutum wannan mahalicin bayi da tsara, bai kamata a haɗa shi da wani ba. Haka zai sa ya riƙe shi ya bauta mai shi kaɗai, babu abokin tarayya. Amma ɗaukan halittar sama babu manufa, ɗaukan halittar ƙasa babu manufa, ɗaukar halittun da ke tsakanin samai da ƙasai babu manufa. Allah ce zalika zannul ladina kafaru, wannan shine zaton kafirai. Iya abin da suke buƙata rayuwar duniya. Duk lissafin da za a maka a rayuwa, to yaya za ka more duniya ne, amma babu ɗaukar wata aya da za a mai da al'amari zuwa ga Allah. Shine Allah a suratu Muhammad ya ce wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am.
والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Wallazina kafaru, Allah ya ce waɗanda suka kafirce ma Allah, yatamatta'una wa ya'kuluna, Allah ya ce jin daɗi kawai suke nema a rayuwar duniya. Wa ya'kuluna, kawai su ci su sha, kama ta'kulul an'am, Allah ya ce kamar yadda dabbobin gida suke ci. Fannaru maswal lakum, Allah ya ce wuta ita ce makomarsu. Iya rayuwar, ya za a yi ka rayu, ya za a yi ka kyautata abincinka, ya za a yi ka kyautata makomarka a rayuwar duniya. Wallazina kafaru yatamatta'una, Allah ya ce kullum damuwarsu jin daɗinsu a duniya. Wa ya'kuluna, a ci a sha. Sai Allah ya ce kama ta'kulul an'amu, kamar yadda dabbobi suke rayuwa. Allah ya ce haka rayuwar arna yake. Duk lokacin da kace zaka kwaikwaye su, iya rayuwar ke su ci su sha yadda dabbobi suke rayuwa, tsarinsu yadda kaga tinkiya tana rayuwa ne daga ita sai 'ya'yanta. Duk tumakin da za a yanka a garin nan yau, babu ruwan tinkiyar gidanka da shi, babu ruwan tinkiyar gidanka da su da aka yanka. Idan kaga ta fara kuka, an kama mata ɗanta. Allah ce to haka rayuwar arna yake. Za ka zo ka wayi gari babbanka ba damuwanka ba ne ba, wan babanka ba damuwanka ba ne ba, kanin mamarka ba damuwanka ba ne ba, ƴaƴan yayunka ba damuwanka ba ne ba. Iya abin da za a nuna ma ka rayu da kai da 'ya'yanka. Yaya za ka iya ɗaukan ɗawainiyan 'ya'yanka? Idan wanka uwa ɗaya uba ɗaya ya mutu ya bar 'ya'ya 10, to ba za a koya maka ya za ka riƙe su ba.
Ainu.
Yaya kai za ka tsara 'ya'yanka? Musulmi ya ɗauki wannan fikirin ya ce da ita zai rayu? Ba zai yiwu ba.
A addininmu akwai taimakon 'yan uwa na jini. Fa'ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa bani sabil.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل، ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون.
Wa ulaika humul muflihun. Fa'ati dhal qurba haqqahu, Allah ce 'yan uwanka na jini suna da haƙƙi akan ka, Allah ce ka ba su haƙƙinsu. Wal miskin, miskinai, Allah ce ka ba su haƙƙinsu. Wa ibn sabil, matafiyi da guzurinsa ya yanke yana anguwanku ko cikin garinku, Allah ce ku ba shi haƙƙinsa. Allah ce to amma su kafirai yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am, kawai a ci ne a ji daɗi. Allah ya ce a ci a sha kamar yadda dabbobi suke rayuwa. Wannaru maswal lahum, Allah ce to wuta ita ce makomarsu. Saboda haka babu aya a halittar sama, babu aya a halittar ƙasa, babu aya cikin halittar abin da ke tsakanin sammai da ƙasa. Allah ya ce su wannan shine zaton su kuma iya aƙidar su kenan. To Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu dace. Allah ya ce fawailul lil ladina kafaru minan nar, narkon azaba ta tabbata ga kafirai, azabar wuta inji Allah, saboda wannan mummunar aqidar su na kore manufar halittar sama, kore manufar halittar ƙasa, kore manufar halittar abin da ke tsakanin sammai da ƙasa. To sai Allah ya ce
أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi, kuna ganin za mu sanya waɗanda suka yi imani kuma suke aikata ayyukan ƙwarai kal mufsidina fil ardi, kamar mabarnata a bayan ƙasa. Allah ce matsayin su ya zama ɗaya, su daidaita a wajen mu. Am naj'alul muttaqina kal fujjar, Allah ya ce ko za mu daidaita masu tsoron Allah da fajirai kafirai. Allah ce kuna ganin da su zama ɗaya? Ba za su zama ɗaya ba. Ko ƴaƴanka da ka haifa ne, da mai maka da'a da wadda bayi maka da'a ba ɗaya ba ne ba. Ko matanka da ka aura, da mai maka biyayya da wacce ba ta maka biyayya ba ɗaya ba ne ba. Allah ce ba za mu taɓa daidaita kafiri da mu'mini ba. Allah ce ba za mu taɓa daidaita fasiki da mai da'a ma Allah ba. Allah ce ba za su daidaita ba. Am naj'alul ladhina amanu wa amilu salihati kal mufsidina fil ardi, Allah ya ce ko kuna ganin za mu sanya, ma'ana mu daidaita allazina amanu waɗanda suka yi imani wa amilu salihati kuma suke aikata ayyukan ƙwarai kal mufsidina fil ardi, kamar mabarnata a bayan ƙasa. Wannan aikin sai karantar da alqur'ani, ya karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In lokacin sallah yayi ya je ya kira sallah, in lokacin sallah yayi ya wuce ya ja sallah. Allah ya ce yayi daidai da mai sai da wiwi.
Allah ya saka.
Allah ya ce sa daidaita. Am naj'alul muttaqina kal fujjar, Allah ya ce ko kuma za mu daidaita masu tsoron Allah da fajirai waɗanda su ba su yi da'a ma Allah ba, ba su yi imani da Allah ba. Allah ya ce za su daidaita? Idan ka ce sun daidaita ma baka ma Allah adalci ba, domin kai ma da mai son ka da wadda bai son ka ba daidai suke a wajen ka ba. Da wadda ke ƙaunarka da wadda bai ƙaunarka, Allah ce ba daidai suke a wajen ka ba. Allah ce to ni za su daidaita a wajena ne, in ji Allah.
Allahu Akbar.
Ba za su taɓa daidaituwa ba. Wa ma yastawi al-a'ma wal basir.
وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات.
Allah da ya zo bambance tsakanin waɗanda suka yi imani da maɓarnata a bayan ƙasa. Allah da ya zo bambance masu imani da waɗanda suka kafirce ma Allah a bayan ƙasa. Allah sai ce wa ma yastawi al-a'ma wal basir, da makaho da mai gani, Allah ce ba za su daidaita ba. Ko za su daidaita? Tafiyarsu ba za ta zama ɗaya ba, saurinsu ba zai zama ɗaya ba, matsayinsu ba zai zama ɗaya ba.
Ainu.
Wala zulumatu wala nur, Allah ya ce dubbai da haske, Allah ya ce ba za su zama ɗaya ba.
Wala zillu wala harur, inuwa da rana, Allah ya ce ba za su zama ɗaya ba. Wa ma yastawi al ahya'u wal amwat, Allah ya ce rayayyu da matattu, Allah ya ce ba za su zama ɗaya ba, za su taɓa zama ɗaya ba. Babu yadda za a yi mai da'a ma Allah ya yi daidai da mai saba ma Allah. Ba yadda za a yi wadda ya yi imani da Allah ya kafirce ma Allah. Allah ya tsare mu. Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, littafi ne da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mubarakun. Allah ya ce littafi ne mai albarka a cikinsa. Malam Shankidi yake cewa duk wanda ya yi alaƙa da Alƙur'ani, alaƙa na biyayya, albarkan da ke cikin Alƙur'ani zai yi naso a kansa da zurriyarsa. Littafi ne mai albarka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Allah ya ce littafi ne muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mubarakun, littafi ne da ke cike da albarkatu inji Allah. Liyadabbaru ayatihi, Allah ya ce mun saukar da shi ne don bayi su yi tadabburin ayoyinsa, su kula da ayoyin Alkur'ani, su kula da wani saƙo ne Allah ya saukar a cikin Alkur'ani. Shine tadabburi. Ka karanta Alkur'ani kana mai hararo ma'anoni na maganganun da Allah subhanahu wata'ala yi, na ayi ayi, a bari a bari, ayi kaza a bar kaza, a ɗauki matsayi kaza kar a ɗauki matsayi kaza. Allah ya ce to mun saukar da shi ne liyadabbaru ayatihi, don bayi su yi tadabburin ayoyinsa, wal yatadhakkara ulul albab. Allah ya ce domin masu hankali daga cikin su su wa'astu da wannan Alkur'ani. To Allah ya samu a cikin su. To sai Allah ya ce
ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق.
Allah ya ce wa wahabna li Dawud Sulaiman, mun ba ma annabi Dauda da Sulaiman in ji Allah. Ni'mal abdu, Allah ya ce madalla da wannan bawa. Kaga ɗa ɗan arziki kenan. Wa wahabna li Dawud Sulaiman, Allah ya ce mun ba ma annabi Dauda ɗa Annabi Sulaiman, ni'mal abdu, Allah ya ce madalla da wannan bawa, innahu awwab, bawa ne mai mai da al'amarin shi zuwa ga Allah. Duk abin da ya taso mishi yakan mai da al'amarin shi zuwa ga Allah, makomarsa zuwa ga ubangijinsa, tunaninsa zuwa ga ubangijinsa, tsare-tsarensa zuwa ga ubangijinsa. Ni'mal abdu, Allah ce madalla da wannan bawa, innahu awwab. Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam bawa ne mai mai da al'amarin shi zuwa ga Allah. Id urida alaihi bil ashiyyi safinatul jiyad, Allah ya ce yayin da aka bijirar ma Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam bil ashiyyi da marece as-safinatul jiyad, Allah ya ce dawakansa, as-safinat jam'i ne na as-safi. As-safi shine dokin da ya ci dawa ya ƙoshi ya zama ingarma, yakan tsaya akan kafafu uku sai ya ɗan ɗofa na ta hudun a gaba ya tsaya. To doki ya cika ya batse kenan. To wa'annan dawakai duka haka dawakan Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam suke. Allah ya ce in urida alaihi, yayin da aka bijirar ma Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam bil ashiyi da marece as-safinatul jiyad, waɗannan dawakan da suke tsayuwa akan kafafu uku masu sauri da gudu, Allah ya ce muka bijirar ma Annabi Suleiman su. Wata ran ne zai tsaya ya ce yana so a mishi faretin dawakansa ya gansu. Kusan ba shugaban ƙasa ne, His Excellency ne. To dawakai na fada na mulki da iko, ya ce a fito da su, a wuce da su, ya gansu, ya ga adadinsu, ya ga ƙoshinsu, ya ga ramansu, ya ga ana kula da su yadda ya kamata ko akwai abin da suke buƙata. To shine Annabi Suleiman ya tsaya, aka zo ana ta wucewa da waɗannan dawakai. Idh urida alaihi bil ashiyyi safinatul jiyad, yayin da aka yi ta bijirar ma Annabi Suleiman da marece as-safinatul jiyad, waɗannan dawakai da suke tsayuwa akan kafafunsu uku masu tsananin gudu, yana kallon su. Fakala sai ce inni ahabbtu hubbal khairi an dhikri rabbi, na soyantar da.
Da soyayyar dukiya an zikir rabbi, akan ambaton Ubangiji na. Abin da ya faru, malaman tafsirin Alkur'ani suka ce lokacin da aka zo ake bijirar ma Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam waɗannan dawakai, ganin yadda suka ƙoshi suka kama ƙasa, abin sai ya ba shi sha'awa. Ana wucewa da su, ana wucewa da su, ana wucewa da su, bai ankara ba har lokacin sallar la'asar ya wuce.
Allahu Akbar.
Bayan sun gama wucewa, Annabi Suleiman da ya daga kai sai ga rana ta faɗi. Fakala, sai ya ce, inni ahabbtu hubbal khairi, lallai na soyantar, na fifitar da son dukiyata an zikir rabbi, daga ambaton Ubangiji na, hatta tawarat bil hijab, ga har rana ta faɗi a mafaɗanta. Rudduha alayya, sai ya ce duk a dawo mun da dawakan. Ya ce ya fasa, kas su wuce, a dawo da su baya. Faɗafika mashan Dusuki wal a'anaq, sai ya dinga sare su a wuyansu da kafafunsu yana zubar da su. Malam Bakar Mahmud Gumi ya ce ba wai sarewa ne na kashewa a zubar ba, a'a, yankawa ne ana ba wa mutane suna cinyewa. Ai ana cin doki ko? Ya halatta a ci doki. Wanda yake so ya ci sai ya ci kayansa. Manzon Allah ya ba da izini a ci. Shikenan. Alhamdulillah, wanda yake so ya ci kayansa. Fakala ya ce, inni ahabbtu hubbal khairi, na soyantar alkhair shine almalu. Galibi in kaga alkhairu a Qur'ani, almalu ake nufi. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Allah ce dan adam yana da mugun son kuɗi. A can yana maganar wasu ya ce in taraka khaira, in mamaci ya bar dukiya. Inni ahabbtu hubbal khairi, ya ce na soyantar, na fifitar da son dukiya ta an zikir rabbi, daga ambaton Ubangiji na. Ma'ana kallon wannan dukiya ya shagaltar da ni daga yin sallah, hatta tawarat bil hijab, gashi har rana ta faɗi a mafaɗanta. Rudduha alayya, sai ya ce ku dawo mun da wayannan dawakai inda nake. Fa tafika ay fa shara'a mashan Dusuki wal a'naq. Almasu, waɗansu malamai suka ce alqatu shine yankawa. Kamar kai ne ka kai gyaran mashin ɗinka, to ana gyara, ana gyara, baka an ba sai ka ji an idar da sallah.
Now.
Sai ka kira wani Ustaz ka ce ya ɗauki mashin ɗin nan don ya shagaltar da ni daga sallar asar.
Allahu Akbar. Insha Allah.
Ka ce wannan simban ɗauke ta ka tafi kawai abu, ta shagaltar da ni daga sallar la'asar. Alal akalli jama'a, ana so musulmi ya dinga nisantan duk abin da zai shagaltar da shi daga bauta ma ubangijinsa. Nan kuma a cikin Alkur'ani Allah ce ko da 'ya'yanka ne ko da matanka ne. Kun ga ƙarshen abin da mutum ya fi so kenan. Allah ce to ko 'ya'ya ne ko dukiya ne, ka dinga taka tsantsan da abin da zai dinga shagaltar da kai daga bauta ma Ubangijinka. Rudduha alayya, ya ce ku dawo mun da waɗannan dawakai baki ɗayansu. Fa tafika masan Dusuki wal anaq. Allah ya ce sai ya sanya takwabinsa ya dinga yanka waɗannan dabbobi ana kwantar da su a wannan go. Menene dalili? Saboda sun shagaltar da shi gabarin sallar la'asar har rana ta faɗi. Wallahu a'lam. To sai Allah ya ce
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Allah ya ce wa laqad fatanna Sulaiman, haƙiƙa mun jarrabi Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, wa alqaina ala kursiyihi jasadan. Allah ya ce mun jefa wani gangan jiki akan gadon mulkin Annabi Sulaiman. Thumma ana, da ya ga gangan jikin, Allah ya ce sai ya koma zuwa ga Allah. Malam Muhammadu Aminu Shankidi ya ce wannan aya tana magana ne kan abin da ya faru da Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam akan insha Allah da bai faɗa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam ya taɓa cewa yau idan dare ya yi zan taki mata na guda 70 baki ɗayansu, a wata riwaya mata 90, a wata riwaya mata 100, da fatan in samu 'ya'ya maza da za mu je mu yi aiki ma addini don ɗaga kalmar Allah. Wannan niyan Annabi Suleiman ya ce zai sadu da matansa duka guda 70 ko guda 90 ko guda 100.
Kaji mata 100. Eh, annabi ma mata 9 yake da shi. Haka za ka ji daga mai mata 60, mata 70, mata 100, haka ne. Eh, shi yasa ka ji an ce malamai magada annabawa. To Allah ya samu dace. Lokacin da Annabi Suleiman ya yi wannan fata a cikin ransa, yana so ya taki matansa baki ɗaya da burin Allah ya bashi 'ya'yan da za a fita yaƙi don ɗaga addinin Allah da su. To sai ya manta bai ce insha Allah. Jama'a, wannan lafazi na insha Allah tana da haɗari akan duk wanda yake wasa da ita, domin takan mai da al'amarin mutum baya. Wajibi ne musulmi ya yi ƙoƙari ya sabar ma kanshi amfani da lafazin insha Allah akan komai da zai yi a cikin rayuwa. Da yawa daga cikin sana'o'inmu, kasuwancinmu, harkoki da muke yi yau da gobe, mukan samu matsaloli su addabe mu. Da yawansu rashin insha Allah ke kawo matsaloli a cikinsu. Galibi duk abin da ka nufi, idan ka cire insha Allah a ciki, to da ka samu matsala a ciki.
Aino.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matsalar da Annabi Suleiman ya samu, kawai bai ce insha Allah ba, sai ya bi matansa duka sai ya sadu da su. Bayan ya sadu da su duka, babu wacce ta yi ciki sai mace ɗaya a cikinsu. Ita ma da ta tashi aihuwa sai ta haifi rabin mutum, ma'ana ba cikakken mutum ba, kamar bari kuma matacce. Sai ta ɗauko wannan abin da ta haifan, sai ta zo ta ajiye shi a gadon mulkin Annabi Suleiman. Lokacin da Annabi Suleiman ya zo ya ga wannan jariri da aka haifa mishi a mace, sauran matan duka ba su samu ciki ba, ɗayan da ta samu cikin shi ma ba rayayye ba. Sun ma'ana sai ya tuna cewa ya samu matsala ne da insha Allah, to sai ya koma zuwa ga Allah. Jama'a, mun fahimta? Haka ya taɓa faruwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Yahudawa suka zugo Ƙuraishawa, suka ce ku je ku tambayi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam game da waɗansu abubuwa guda uku. Idan ya ba ku amsa cikakkiyar amsa, to za mu tabbatar muku shi annabi ne ko ba annabi ba ne ba. Idan ya gagara ba ku amsa, za mu tabbatar muku shi annabi ne ko shi ba annabi ba ne ba. Ku tambaye shi game da abin da ya shafi rai. Rai yana ina ne a jikin mutum? Yaya sha'anin rai yake? Ku tambaye shi, akwai wani mai mulki da aka taɓa yi a duniya wadda mulkinsa ya ƙasaita, ya yi ɗawafi a sasannin duniya duka. Ku tambaye shi wani mai mulki ne. Sannan ku tambaye shi, an yi waɗansu matasa da suka yi gwagwarmaya a kan tauhidi har labarinsu ya bayyana a cikin al'ummominsu. Waɗansu matasa ne. Ƙuraishawa suka zo suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya ce musu, to ku je gobe ku dawo, zan ba ku amsar tambayoyinku. To sai ya manta bai ce insha Allah ba. Rashin cewa insha Allah da bai yi ba, Allah sai bai turo mala'ika Jibril da amsan tambayar ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gatar da Allah ya mishi, akan zo tambayar ƙurel ma a mishi. Lokacin da kake tambayan san, Allah ya turo mala'ika Jibril da wani screen kamar TV ya ajiye mishi. Kana tambayan shin yana kallon amsar tambayan a cikin screen din.
Allahu Akbar. Na'am.
Saboda haka annabi kai tsaye sai ya ce musu, gobe ku dawo na ba ku amsar tambayan ku. Annabi sai ya manta bai ce insha Allah. Washe gari mala'ika Jibril bai zo ba. Washe gari mala'ika Jibril bai zo ba. Su kuma kaga sun samu abin da suke so kenan. Sai da aka yi kwana 15 mala'ika Jibril bai zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da amsar wannan tambayan ba. Bayan kwana 15 sai ga mala'ika Jibril yana sauka, abin da ya fara gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ya ce mishi wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah.
ولا تقولن لشيء إني فاعل غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Wa qul asa an yahdiyani rabbi. Mala'ika Jibril na sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya fara ce mishi wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan. Kar ka sake cewa akan komai in za ka yi shi nan gaba illa an yasha Allah, face sai ka ce insha Allah. Kun ji abin da Allah ya gaya mishi? Wannan umarni ta tsaya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne ko ta shafe mu? Ta shafe mu. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan. Allah ya ce kar ka sake cewa game da komai zan aikata abu kaza gobe ko nan gaba illa an yasha Allah. Allah ya ce face ka ce insha Allah. To Allah sai ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin amsoshi. Abu na farko da ya ce mishi, yaran da suke tambayanka, matasan da suke tambayanka wadda suka yi gwagwarmaya a game da abin da ya shafi tauhidi, wadda labarinsu ya yaɗu a cikin al'ummansu, na hannu na ƙusu alaika.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tambayanka ne game da Ashabul Kahfi. Na hannu na ƙusu alaika na ba'ahum bil haqqi. To bari mu kissanta maka kissan Ashabul Kahfi. Allah ce da gaskiya, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Waɗansu matasa ne da suka yi imani da ubangijinsu, Allah ya ƙara musu shiriya. To Allah kuma sai ya jero kissan Ashabul Kahfi sai ya gaya wa manzon Allah. Ya ce labari na biyu kuma suna tambayan ka ne game da Zulkarnaini. Wa yas'alunaka an Zulkarnaini.
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Wa yas'alunaka an Dhulqarnain. Allah ce suna tambayan ka ne game da Zulkarnaini. Qul, ka ce musu, sa'atlu alaikum minhu dhikra, zan karanta muku labarin Zulkarnaini. Shi ma Allah ya ba manzon Allah labarin abin da ya faru. Sai ya ce to tambaya kuma na uku suna tambayan ka ne game da rai. Wa yas'alunaka anir ruh.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Wa yas'alunaka anir ruh. Allah ce suna tambayan ka game da rai. Rai yaya yake? Inda za a ce kaza na yaya yake? A ina yake makale a jikin mutum? Qul ruhu min amri rabbi. Allah ce ka ce musu rai sha'ani ne na Ubangiji na. Allah ya ɓoye shi ga barin mutane. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Kuma ba a baku wani abu na ilimi ba face dan kadan. Harkan technology ma da kuke bincike, Allah ce ba ku gama shi ba, balle ku dawo magana akan rai. Qul ruhu min amri rabbi. Ka san rai wani abu ne guda, ɗaukan in mala'iku sun cire shi har sa shi suke a hankacin su naɗe shi su ɗauke shi su tafi da shi. Amma Allah ya ɓoye ina ya makala shi a jikin mutum. In an cire shi ɗaukansa ake a tafi da shi. Sukan zo da likkafani na wuta ko aljanna, sai a ɗauki ran sai a sa shi sai a naɗe a cikin likkafanin a tashi da shi. Amma har yanzu an gano ta ina Allah ya makala shi a jikin mutum. Allah ya ce kulli ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. To wannan ita ce matsalar da insha Allah take haifarwa. Shi yasa jama'a, insha Allah duk wanda ya lazimce ta a sha'aninsa to yakan samu dacewa cikin al'amuransa. Duk wanda ya sako-sako da insha Allah to yakan yi ta gamuwa da cikas a cikin al'amuransa. Duk abin da mutum zai gudanar, ko ɗanka ya yi magana, ka koya mishi cewa insha Allah har ya tashi da shi. Kun ga insha Allah nan, shi Allah kansa in yayi magana yakan ce insha Allah.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Mafarki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, gashi nan da sahabbansa sun shigo Makka, sun yi umuransu, masu saisaye sun yi saisaye, masu aski sun yi aski, har an gama umra lami lafiya. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga mafarkin, Allah sai ya ce mishi laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Hakika Allah ya gaskata wa manzansa mafarkin da yayi da gaskiya. La tadkhulunna al masjid al Haram, Allah ya ce tabbas za ku shiga masallaci mai alfarma insha Allahu aminina, insha Allahu a cikin aminci. Kaga Allah shi zai ba su dama su shiga, ya ce kuma na gaskata da ku shiga, amma Allah da kanshi sai ce insha Allahu, in Allah ya so. Jama'a mun fahimta? Saboda haka insha Allahu, ko da kana ganin wani abu tabbas zai faru, to kar tabbas din ya saka kore insha Allahu. Ko da kana kasan galibin masu cewa insha Allah ma sai abin da suke ganin ba su kama shi a ƙasa ba. In sun ga abin a ƙasa to nan ba su cewa insha Allah. To ko abu ya tabbata maka a ƙasa ka ce insha Allah.
Na'am.
Gobe wace rana sai ka ce Litinin insha Allah.
Na'am.
Baka ga addu'ar da annabi ya koya wa mutane in sun je makabarta ba? Idan ka je makabarta annabi ya ce sai ka ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahikun. Sai ka ce amincin Allah ya tabbata gare ku ya ku yan uwanmu da kuke kwakwanci a wannan gidan, wa inna insha Allahu bikum lahikun, kuma mu ma insha Allahu za mu riske ku mu ci gaba da wannan kwanciyar da ku. To dan baka ce insha Allahu ba za ka je ka ba ne? Za ka je. Ko ka ce insha Allah ko kar ka ce insha Allah duk ɗaya. To amma annabi ya ce ka ce wa inna insha Allahu bikum lahiqun, mu ma in Allah ya yarda muna nan tafi. To ai ko baka ce insha Allah ba ai za ka je. To amma wannan ta'adduban ne ma Allah, girmama Allah ne, kimanta Allah ne. Wato ko da kana ganin abu ya nuna a hannunka, ka dai dinga mayar da al'amarin zuwa ga Allah, wannan sai ya sa abun yayi albarka. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wala qad fatanna Sulaiman, mun jarabci Annabi Sulaiman, wa alqaina ala kursiyihi jasadan, mun jefa wani gangan jiki akan gadon mulkin Annabi Sulaiman, thumma ana, sannan ya dawo zuwa ga Allah. Kamar yadda muka faɗa, Shankidi ya ce wannan matan Annabi Sulaiman da ta samu ciki daga cikin matansa ta haifi ɗan babu rayi, shine ta zo ta ajiye akan gadon mulkin Annabi Sulaiman. To da ya gani kuma sai ya gane inda ya samu kuskure, sai ya koma zuwa ga Allah. Wannan kuskuren kuma shine cire insha Allahu a cikin fatar da ya. To Allah ya samu dace, Allah ya dace da mu. To sai ya ce
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد. هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Qala rabbi ighfirli, Annabi Suleiman sai ya ce Allah ka gafarta mini, wa habli mulkan, Allah kuma ka bani wani irin mulki, la yanbaghi li ahadin min ba'di, da ba zai dace ga wani a bayana ba, in ji Allah. Allah ka ban mulki, mulkin da ba za a sake ba mu wani damansa a bayan rayuwa na ba.
Allahu Akbar.
Ba a taɓa mulki da ya yi ƙarfi irin mulkin Annabi Suleiman,
Ainu.
saboda Allah ya nuna ma bayansa babu abin da bai iya ba. Ƙala rabbi gifirli, ya ce ya Ubangiji ka gafarta mini, wa habli mulkan, Allah a bani mulki, la yanbaghi li ahadin min ba'di, wadda ba zai yiwu ga wani a bayana ya same shi ba. Innaka antal wahhab, lalle Allah kai mai yawan baiwa ne, ma'ana Allah kai mai ba da abin da kake so ne ma wadda kake so ka bawa. Allah ina so ka bani mulki, mulkin da wani ba zai sake ɗarewa irin wannan kujerar mulkin ba. Mulki Annabi Suleiman ya yi mulki.
Ainu.
Al-Imam al-Qurtubi ya ce Suratu Sad da Suratu Saba yadda suka yi bayani akan mulki, ya ce masu mulki suna da buƙatar su zauna a musu tafsirin waɗannan surori.
Akbar.
Domin da su ga mulkin da in an ce a ba su ma da su ce ba su so. Yanzu in an ce a baka kai ne gwamna na aljanu da mutane, kuma aljanu ma da su dinga zuwa, za ka karɓa?
No.
Mulki irin na Annabi Suleiman. Allah ya ce fasakharna lahu riha, sai muka hore ma Annabi Suleiman iska ta jaribi amrihi, tana gudana da umarnin Annabi Suleiman, ma'ana yadda yake so haka take gudana, ruha'an a hankali, haisu asab, duk inda yake nufi, inda yake so, haisu asaba bi ma'ana haisu arada, duk inda yake nufa haka take tafiya. Iskar da take ɗaukan Annabi Suleiman kala biyu ne. Akwai wannan allati tajri bi amrihi rukha'an haisu asab, wacce take tafiya slowly duk inda Annabi Sulaiman yake so. To akwai wata kuma da Allah ya ba da labarin ta a cikin suratul anbiya, wa li Sulaiman ar-riha.
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
Wali Sulaiman ar-riha asifatan, Allah ya ce na ga Annabi Sulaiman wata irin iska mai tsananin gudu. Shankiti da ya zo sai ya ce to wannan iska asifatan mai tsananin gudu in za a yi rangadi ƙasashen waje kenan, wannan rukha'an in za a kewaye cikin ƙasa kenan. Duka Allah ya hore ma Annabi Suleiman. Yadda kaga jirgin sama ke tashi, haka Annabi Suleiman ke tashi akan wannan iska. Kaga eh malam. Eh, kaga an yi wannan yayin tun tun tun. Fasakharna lahu riha, Allah ya ce muka hore ma Annabi Suleiman iska ta jaribi amrihi, tana gudana bisa umarnin Annabi Suleiman, ruha'an a hankali, haisu asab, duk inda yake nufi. Wa shayatin, ga kuma shaydanu jinnu jinnu, kulla banna'in wa gawas, duk wani aljani magini yana nan abu. Wa gawas, ga masu nitso a cikin ruwa a ɗebo lu'ulu'u da murjani ma Annabi Suleiman. Su ba fetur suke sayarwa su yi bajet ba. In ana son kuɗi, jinnu za a sa su shiga ƙasa su je su ɗebo ma'adinai a zo kawai a yi aiki wa mutane da shi. Allah ce duk mun hore ma Annabi Sulaiman. Wa min ash-shayatin man yaghusuna lahu.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
Allah ce ga nan shaidanu masu nitso a ruwa, su iya wannan turub turub din aikin su nitso a ruwa ne kawai. Duk abin da ake buƙata a ruwa sai a yi nitso a je a ɗebo wannan abin a kawo ma Annabi Sulaiman. Allah ce mun hore mishi kulla banna'in wa gawas, ga magina ga masu nitso a cikin ruwa. Wa akharina muqarranina fil asfal, ga waɗansu kuma daban. Allah ya ce an ɗaɗɗaure su a cikin hankob hankob da sarƙa. Allah ya ce an ajiye su a cikin sel. Kaga ai mulki ai mulki. A kama aljani a miƙe shi a mai duka, a sa mai cin a ɗaure shi a jefa shi a sel. Yanzu akwai mai mulkin da zai haka? Ba zai yi ba. To Allah yana gaya maka cewa duk abubuwan an yi su sun wuce, an yi su sun wuce, an yi su sun wuce. Allahu akbar. A farkon suratul insan Allah ce hal ata alal insani.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Hal ata alal insani ay qad ata alal insani hinu min ad-dahr. Allah ya ce faɗan adam an taɓa wani lokaci da ya shuɗe a rayuwarsa, lam yakun shay'an maskura, da a lokacin shi ba abin ambato ba ne, ba a san shi ba. Wai Allah na gaya maka an taɓa a gidanku, cikin gidanku a zo da lemo da ayaba a raba. Allah ce kuma ba a rabawa da kai don baka nan. Allah ce ba taɓa yin haka ba. A yi kaso a gidan, a yi ɗinkin sallah a gidan. Allah ce kuma ban da kai don baka nan. Allah ce ba a taɓa yi ba. An yi. Yanzu ka san lokacin da kai mamanka amarya tana amarcinta? Ta yi amarcin ko ba ta yi ba? Ta yi. To haka ne malam, yadda kaga an yi ya wuce, yayin ka shi ma zai zo ya wuce. Malam, a cikin ƙwaryar garin nan wata ran sai an nemi wadda ya san kama ya mutu, wadda ya san kama ya mutu. Duk garin ba za a samu mutum ɗaya da zai ce shi ya taɓa ganin ka ba. Yanzu a garin nan wa ya taɓa ganin Yakubun Bauchi? To ba a yi Yakubun Bauchin ba ne?
Shikenan ya wuce mana. Malam, duk in ka ji ana wa'azi, abinda kawai Allah ke ankarar da kai kenan. Akwai ran da za a buge ka, akwai ran da za a buge ka, akwai ran da za ka wuce, akwai ran da za ka wuce, ka gyara. Iya wa'azin kin nama bashiran wa nazira. Amin. Bashiran wa nazira. Allah ya ce wa akharina muqarranina fil asbat, ga waɗansu nan ɗaɗɗaure a cikin maruruwa saboda sun yi laifi. Hadha ata'una. Allah ya ce ma Annabi Suleiman, wannan duka kyautar mu ne, famnun, kai baiwa da ita, ka taimaki jama'a, dukiyar ai aiki wa mutane, au amsik, ko ka riƙe ka cinye kuɗin, bi gairi hisab. Allah ya ce babu hisabi ranar kiyama. Duk mulkin da aka ba ma Annabi Suleiman da dukiyar da aka ba ma Annabi Suleiman, Allah da kanshi ya ce mishi famnun, amma mutane aiki, au amsik, ko a cinye kuɗin, bi gairi hisab. Allah ce ba komai ranar kiyama. Amma yana tsaye a bakin hanya ana aiki wa mutane, Annabi Suleiman ya mutu. Yana tsaye a bakin hanya yana dogare da sandansa, jinnu na aiki ana ayyuka, Annabi Suleiman ya mutu. Annabi Suleiman ba a ofis ya mutu ba. Kuma ba shi an ba shi dama, famnun au amsik. Malam, yanzu a ce maka shugabanninmu nan su ma akwai aya da aka ce musu famnun au amsik. Allah ya ce musu in kun ga dama ku yi aiki, in kun ga dama ku cinye kuɗin. To an ce musu famnun ma sun yi amsik, bare kuma an ce su yi amsik. Haka ne. Allah ya samu dace. Allah ya mana muwafaka. Sayyidina Umar yakan fita rangadi bayan gari. Idan ya je ya kekkewaya, ya kekkewaya, ya kekkewaya, sai ya ga irin kwari inda ruwa ya huda ya yi faɗi. Idan aka yi lissafi aka tinkiya in ta zo wucewa sai ta yi tsalle, sai ce a yi kwalbati. Ce mishi Amirul Muminina, kwalbati matumaki? Ya ce a'a, wannan kwarin idan tinkiya ta zo tafiya kiwo, idan ta zo ta faɗa kwarin, za mu yi rigima da ita ranar kiyama, su ma a musu kwalbati. Saboda haka har tumaki suna da kwalbati. Har tumaki suna da kwalbati. Wata rana mutanen Kaisar sun taɓa kawo mishi ziyara. Da suka zo sai suka yanke shawara a tsakaninsu cewa su da su gane gidan Sayyidina Umar, tunda shine Amirul Muminina. Suka gama yawonsu a Madina ba su gane gidan ba. Ƙarshe dai suka yanke shawara ta ba su tambaya. Duk gidan da suka gani mai ɗan kyau, in sun tambaya sai a ce ba nan ba ne. To sai suka tambayi waɗansu bayan Allah, suka ce muna tambayin gidan Amirul Mu'minin ne. Ce to gidan Amirul Mu'minin in kun bi wannan layin kun faɗa kaza, akwai wani gida a daidai kaza, nan ne gidan. Suka je suka ga gidan, ai kusan shine gidan da kowane gida ma fi shi kyau a anguwa. Sai suka sa a musu iso, sai aka ce musu yana gona. Suka ce Amirul Mu'minin? Aka ce. Sai suka tafi gona, sai suka je suka same shi yayi aiki, yana bacci a gindin bishiya. To sai suka je suka tashe shi, suka gaisa. To sai riko mishi irin tsaraba na 'ya'yan itatuwa irin nasu na can. Ce to gashi wannan mun kawo maka. Ya ce to ina sauran na mutanen Madina? Aka ce wannan naka ne kai kaɗan. Kai ce to ai mu a addinin mu ba a haka, babba ya ci ƙarami bai ci ba, babba shi yake bar ma ƙarami ya ci. Ya ce mu a addinin mu haka ake yi. Wai ya ce mu a addinin mu ba a haka, ka ji kamar addinin mu ba ɗaya ba ne mu da shi.
Amin. To ko duk abin da mutum ya yi wa kansa, duk abin da mutum ya yi wa kansa, duk abin da mutum ya yi wa kansa. Allah ya ce haza afa'una, wannan kyautar mu ce, famnun. Allah ya ce ka yi baiwa da ita, ka yi kyauta da ita, ka ba ma wadda kake so, au amsi, ko ka kame ga barin wadda kake so, bi gairi hisab. Allah ya ce babu hisabi. Allah ya ce wa inna lahu indana la zulfa. Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, Allah ya ce yana da matsayi na daraja a wajenmu, wa husna ma'ab, sannan kuma yana da kyakkyawar makoma. To Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadhkur abdana Ayyub. Allah ya ce kuma ka tuna bawanmu Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam, idh nada rabbahu, yayin da ya roki ubangijinsa, ya kirayi ubangijinsa, anni masani shaytanu bi nusbin wa azab. Yace ya Allah, shaydan ya shafe ni da wahala da kunci wa azab da kuma azabtarwa, ma'ana da samun raɗaɗi na cutuwa a jikina. Allah, urkud birijlik. Allah sai ce to buga kafanka inda kake. Yana bugawa sai ruwa ya bubbugo. Hadha muktasalun baridun wa sharab. Allah ce wannan ruwa ne, abin wanka ne da za ka sha kai wanka da shi. Annabi Ayyub na sha kuma ciwo sai ya gushe a cikinsa. Malaman tafsirin Alkur'ani suka ce Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam jinya ne ya same shi. Anni masani shaytanu bi nusbin wa azab. Shaidan ya kawo mishi farmaki ta ko ta ina, ya ga ba zai yi nasara a kan shi. Domin rikita annabi, lalata tunaninsa, shigar mishi da barna, wannan bai yiwa. Innahu laysa lahu sultanun alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah ce ba za su samu dama ba. To sai amfani da wannan damar, suka ce sai cutar da Annabi Ayyub. Annabi Ayyub sai da ya shekara 18 da wannan jinya. Dukiyarsa ta ƙare a jinyar. Duk abin da Annabi Ayyub ya mallaka ya ƙare. A wannan hali ‘ya'yansa su ma suka gamu da annoba iri-iri da jinya iri-iri, yaran duka su ma suka mutu. Ta ma dama duka jarraba ne. Annabi ya ce dama ana jarraba mutum ne a musulunci gwargwadon imaninsa. E, gwargwadon imaninsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ciwon kai yake na mutum biyu ne ake sami shi. Gwargwadon imanin mutum, annabi ya ce gwargwadon yadda Allah ke jarabtansa. Wai kar ka ga yatsan ka na ciwo, yatsan wani na ciwo, ka ɗauka bala'in naka da bala'in nashi ɗaya ne. A'a, kowa gwargwadon addabansa da abin zai yi. Annabi ya ce gwargwadon imaninsa. To aka jarrabci Annabi Ayyub da wannan jinya. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni masani yadurru.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durr.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Wa Ayyuba, Allah ya ce haka nan Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, idh nada rabbahu, yayin da ya roki ubangijinsa, ya kirayi ubangijinsa, anni masani yadurru, ya ce Allah, cuta ta shafe ni, cuta ta addabe ni, Wa anta arhamur rahimin. Allah, kai ne mafi jinkan masu jinkai. Ma'ana Allah ka yaye mini. Fastajabna lahu, Allah ya ce sai muka amsa mishi, fakashafna ma bihi min durrin, muka yaye abin da ke tare da shi na cuta, inji Allah. Wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum, Allah ce sai muka dawo mishi da iyalansa, muka bashi iyalansa da ƙarin kwatankwacin su tare da su. Waɗansu malamai suka ce wa atainahu ahlahu wa mislahum ma'ahum, ƴaƴansa da suka mutu su Allah ya tayar mishi da su don ya tabbatar mishi da jarraba ne. Waɗansu suka ce wa atainahu ahlahu wa mislahum ma'ahum, waɗansu sabbin ƴaƴa Allah ya bashi kwatankwacin adadin ƴaƴansa, kuma sai aka sake ninka mishi ninki akan abin da yake da shi. Rahmatan min indina, Allah ce saboda jin kai daga wajenmu, wa zikira lil abidin, saboda tunasarwa ga bayi, inji Allah. Allah ya ce wadhkur abdana Ayyub, ka ambaci bawanmu annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, idh nada rabbahu, yayin da ya roki ubangijinsa, anni masani shaytanu bi nusbin wa azab, ya ce shaydan ya shafe ni da wahala da azabtarwa. Allah sai ya ce mishi urkud birijlika, buga sawunka a inda kake, goga sawun a ƙasa. Yana gogawa sai ruwa ya fara bubbugowa a wajen. Allah sai ya ce mishi hadha mugtasal, wannan ruwan abin wanka ne, ruwa ne da za ka yi wanka da shi, baridun wa sharab, mai sanyi kuma ka sha. Idan ka yi wanka da shi ka sha, shi kenan ciwo ya tafi. Katada ya ce wannan abun ya faru ne da annabi Ayyub alaihi salatu wasalam a bayan gida. Yana buga kafansa a inda yake zaune, sai ruwa ya bubbugo, sai ya ɗiba ya sha, sai ya wanke jikinsa, duka ciwo sai ya tafi gabarinsa. Sai ya fito daga bayan gida. Iyalinsa kuma dama tana tsaye a bakin kofin bayan gida, tana jira idan ya gama ta shiga kuma ta je ta tattaro shi su dawo. Ita take kai shi take dawo da shi. Duk wani wanda ke tare da annabi Ayyub sai da ya tafi ya bar shi. Babu dukiya, babu 'ya'ya, 'yan uwa an watse an bar annabi Ayyub, daga shi sai matarsa. Malam, saboda Allah ya nuna maka yadda rayuwa take. Yana buɗe ƙofa yana fitowa, bata an kar da fitowar annabi Ayyub bai ta gan shi a tsaye ba. Sai ta ce mishi, malam mai wankan nan? Ya ce mata ni ne.
Na'am.
Ta ce wane? Kasan jinya in yi jinya har cire tsammani ake yi.
Allahu Akbar.
Ana ganin to yaushe ne? Shi yasa annabawa da manzanni da suka shiga jarraba cewa suke mata nasarullahi.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Allah ya ce ba za ku shiga aljanna ba sai abin da ya samu al'ummomin da suka gabace ku ya same ku. Me ya same su? Allah ya ce masathumul ba'sa wa darra, talauci ta musu duka. Allah ya ce cututtuka sun addabe su. Wa zulzilu, Allah ya ce an jijjiga su, ma'ana an sa su a cikin jarraba. Hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'ahu, har manzon yakan kai da shi da waɗanda suka yi imani tare da shi suna cewa mata nasrullah, yaushe ne taimakon Allah zai zo? Kaga 'ya'yan sha wahala. Ta ce eh, kama kan dai kana kama da shi, amma dai ba shi ba ne. Ya ce ni ne. Da ta je ta duba sai ta ga mijinta ne annabi Ayyub.
Allahu Akbar.
Allah ya ce wa wahabna lahu ahlahu wa mislahum ma'ahum. Allah ya ce sai muka bashi iyalansa da kwatankwacin su tare da su, rahamatan minna, rahama daga jinmu, daga wajenmu, wa zikira li ulil albab. Allah ya ce din ya zama wa'azi ga masu hankula, in ji Allah. Mai hankali ya fahimci cewa komai sha'ani ne na Allah. Jama'a mun fahimta? Ka fahimci cewa kowa Allah na iya jarraba shi da abin da Allah yake so ya jarabce shi. Fatar mu, addu'ar mu, Allah ya jarabce mu da abin da za mu iya, ya jarabce mu da abin da za mu ci jarrabawa. Allah ya ce wa khudh bi yadika diksa, ka damƙi damƙin tsumagiya a hannunka. Addiks shine damƙa kamar na tsintsiya.
A haɗa bulali ko ciyayi a damƙe su. Fadrib bihi, Allah ce to ka daki matar kan da shi, wala ta hanas, don kar ka warware rantsuwan da kai, ma'ana kar ka fara ya kama ka. Menene ya faru zai daki matarsa? Malaman tafsirin Alkur'ani sun yi zantuttuka da yawa, amma wadda da yawan malamai suka fi rinjayar da shi game da wannan kissar shine kasan mai jinya.
Mm.
Shi kanshi lokacin da jinya ya yi jinya, to yanayinsa kuma yakan canza, gajiyansa takan bayyana.
Ainu.
Matar takan je ta yi aiki ne irin na kuɗi, kamar mu ce girki a wani gida ko shara ko wanke-wanke a wani gida, a biya ta, da shi take riƙe Annabi Ayyub. To wata rana lokacin ta gyara shi, ta kintsa shi yayi, kuma bata dawo ba. Aiki ya mata yawa a wajen aiki, sai ya yi fushi, sai ya ce in kuma na warke sai na ma matan nan bulala 100. To ya riga ya yi rantsuwa zai yi, kuma daga baya ya fahimci abin bai kai abin duka ba. To amma kuma in bai yi bulalan ba, dole akwai kafaran wannan rantsuwa. To bayan ya warke, Allah sai ya ce mishi wa kus bi yadika diksan, damki damka ɗaya kamar na tsintsiya a hannunka, fadrib bihi, sai ka dake ta ɗaya da shi. An yi bulala 100 kenan. Dama ko haddi da a yi, idan mutum ya ragwargwabe, kuka ga idan aka zuge shi 80 shi kenan zai kwanta muku. To sai a damƙe bulala 80 ɗin, sai a zabga mishi ɗaya. To shi kenan za ce baba tashi ka tafi. Ba akwai bulalan kasafi ba? To baba ya ji ya ma wani sharri. Kun ga wannan in kuka miƙe shi kuka mai 80 zai wuce. To sai a ce a damƙe bulalin duka, sai a dube shi a tafka mishi. To Allah ya ce wa kuz bi yadika diktan fadrib bihi wala tahnas, don kar ka warware rantsuwan da kai. Inna wajadnahu sabiran, Allah ya ce tabbas mun samu Annabi Ayyub mahakurci ne, ni'mal abdu, madalla da Annabi Ayyub, innahu awwab. Annabi Ayyub Allah ya ce mai da al'amarin shi ne zuwa ga Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a wani ingantaccen hadisi. Wata ran Annabi Ayyub alaihi salatu wasalam yana wanka bayan ya warke, ba dukiyarsa ta tafi ba, ‘ya'ya sun tafi. To yanzu gashi a nan Allah ya ce wa wahabna lahu ahlahu wa mislahum ma'ahum, mun dawo mishi da ‘ya'yansa daɗi tare da su, rahmatan minna, don jin kai, wa zikira li ulil albab, kuma don mu yi wa'azi ga masu hankula. To dukiyarsa kuma wata ran yana wanka, Annabi ya ce kawai sai ya ga farin zinari suna ta sauka.
Allahu Akbar.
Fara na zinari yur sun taso kawai sai suka sauka.
Now.
Annabi ya ce Annabi Ayyub sai ya bar wankan,
Now.
sai ya ɗauki wandon shi ya saka, sai ya ɗauki rigan shi sai ya kulle, sai yana ɗiban farin nan yana zubawa yana.
Allahu Akbar.
Allah sai ya ce mashi Ayyub, kai kan ba na wadatar da kai gabarin wannan ba? Ya ce Allah abin da ka mun na gode, Allah ya saka, amma da kai arzikinka ai ba a wadatuwa da shi, ba a gajiya da shi. Kawai ta ɗiban farinsa yana tarawa. Daga wata rana ka je gona ka samu wayannan fari suna sauka.
Allahu Akbar.
Annabi ya ce farin zinari aka saukar mishi. Haka suka taso daga inda Allah, oh, farin zinari. Shikenan ya tabbasa yana zubawa a rigansa, ya ɗiba ya tafi da shi gida abinsa. Allah ya ce mishi Ayyub, ai na wadatar da kai daga wannan abun da na maka, ai ka wadatu daga wannan. Ya ce Allah ka mini. Ya ce sai dai kai ai falalanka da arzikinka ba a gajiya da shi, zan kara ne akan wanda nake da shi. Saboda ka Ustaz ba damuwa, kai ta neman kuɗinka. Allah ya sa mu dace. To sai mu kwana nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu dora. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Neman ƙarin bayani ne game da abin da ya shafi takaba. Mijinta ne ya mutu, Allah ya mishi rahama ya ji kanshi. Ta ce to ana ta mata bayanai, waɗansu suna ce mata babu wanka daga sati sai sati, wannan duk ƙarya ne. Yau a zafin nan aka ce wanka daga sati sai sati, ke ma ai zaki shiga sabuwar takaba ne. Ma'ana ai sai a shura mutum a cikin waɗannan kwanaki. Saboda haka ba gaskiya ba ne. Mai takaba za ta yi wankanta, abin da aka hana ta shine shiga duk shigar da take alaka da ado ko kwalliya. Duk wani abin da za ta saka ya zama ado ne, ya zama kwalliya ne, jambaki, gazal, ware-ware da duk abin da ya shafi ado da kwalliya an hana mai takaba. Amma za ta yi wankanta, za ta yi wankanta, za ta shafa mai wadda ba mai kanshi ba, za ta shafa manta. Sannan kuma an ce dole in ta zauna ta dinga miƙe kafanta, ba wadda ya gaya miki wannan. Haka da ka je ka samu mai takaba a ɗakin ta fa, a ɗaki da hijabi a zaune, wannan ai zafi zai kashe ta. Saboda haka hijabi za ki saka shi ne gwargwadon yadda shari'a ta ce. Idan waɗansu waɗanda akwai buƙatar hijabi tsakanin ki da su sun shigo, sai ki saka hijabi. Jama'a mun fahimta? Amma da ke da 'ya'yanki da mata a cikin gida, ba wanda ya ce miki sai kin saka hijabi, kuma ba wanda ya ce miki sai kin miƙe kafa. Haka zaka je ka samu mace, wallahi abin tausayi, ga bala'in mijinta ya mutu tana fama da kanta, kaga ta miƙe kafa, ta riƙe carbi, ta sa hijabi. Abin da ita ma kuma abin tausayi. Saboda haka wannan duk ba daidai ba ne. Kawai an hana ki fita in ba da dalili mai ƙarfi na shari'a ba, kamar baki da lafiya ya kama dole sai kin je kin ga likita, wani abu da yake larura a kanki ko wani abu makamancin wannan. Sannan da ki wankanki babu wani abu a kai. Wannan ba mana Ibrahim? Wannan ma suna roƙo mu taya mahaifinsu addu'a da fatan Allah ya bashi lafiya, bashi da lafiya. Muna roƙon Allah ya yi mishi. Akwai ɗan uwa Malam Aliyu Adamu Doguwa, shi ma ya rubuta mana cewa akwai matsala da yake neman yan uwa mu taya shi addu'a. Allah Ubangiji ya yi, Allah kuma ya bashi nasara, Allah ya taimake shi. Na'am. Na'am. Allah. To Allah Ubangiji ya bashi lafiya, Allah ya yi, Allah ya sa kafara ne, Allah ya sa kafara ne. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na suratu Sad, wadda ajiya mun kwana a ƙarshen aya ta 44, ƙarshen kisar Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, da kuma abin da Allah ya jarrabi Annabi Ayyub da shi na rashin lafiya. Kamar yadda Allah ya ambata a cikin Alkur'ani cewa ita kissar wa'azi ne ga bayi, in ji Allah. Wato mutum ya fahimci cewa babu abin da Allah ba zai iya jarabtansa da shi a rayuwa ba. To amma dai haƙuri da komawa zuwa ga Allah su ne mawarwara na kowace irin matsala. Allah ya sa mu dace, Allah ya amfanar da mu da abin da muke karantawa. To yau za mu tashi a farkon aya ta 45. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار.
Allah ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam: wadhkur ibadana. Allah ya ce ka tuna bayinmu, kamar yadda Allah ya ce mishi wasbir ala ma yaqulun wadhkur abadana Dawud zal aid. Allah ya ce ka tuna bawanmu Annabi Dauda.
Anan kuma Allah sai ya ce mishi wadhkur ibadana, Allah ya ce ka tuna bayinmu Ibrahima, Annabi Ibrahim, wa Ishaqa da Annabi Ishaq, wa Yaquba da annabi Yaqub, ulil aidi wal absar. Allah ya ce ma'abuta ƙarfi da naci wajen bauta ma Allah. Ulil aidi wal absar bi ma'ana ashabul quwwati fil ta'a. Allah ya ce suna da ƙarfi, suna da naci wajen da'a ma Allah. Jama'a, duka waɗannan ayoyi rarrashi ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nuna mishi yadda annabawan da suka gabace shi suka yi haƙuri a wajen harkan addini, suka yi haƙuri wajen riko da addini, suka yi haƙuri a wajen mu'amalantan waɗanda suke faɗa da addini. Jama'a, mun fahimta ko? Allah ya ce ka tuna bayinmu, ka tuna Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ka tuna haƙuri irin na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ka tuna juriya da jajircewa irin na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ka tuna taimako da ɗauki da muka kai ma Annabi Ibrahim, in ji Allah. Allah ya ce ka tuna Annabi Ishaq, ka tuna annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Mun san irin jarrabawa da annabi Yaqub shi ma ya shiga ciki. To duka Allah na tunasar da manzon Allah, ka tuna waɗannan, ka ambace su ma al'ummarka, domin karatun ya shafe shi, ya shafi al'ummarsa baki ɗaya. Allah ce kuma dukansu nan ulil aidi wal absar, suna da ƙarfi da naci a wajen da'a ma Allah da kuma basira a addini. Allah ce suna da basira a addini, ma'ana suna da hangen nesa, suna da tunani, sun kuma hangi cewa riko da addini shine makoma nagartacce. Allah ce to suna da basira, suna da fahimtar addini, suna da gane addini, suna da tsayuwa akan addini. Allah ya ce inna aklasnahum bi khalisatin. Allah ya ce mun keɓance su da wata keɓantacciyar ɗabi'a, wata keɓantacciyar hali, zikirar da Allah ce shine tuna kiyamarsu. Allah ce mun yi musu wannan baiwa, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Annabi Ishaq, annabi Yaqub da dukkan annabawan da muka ambata. Allah ya ce inna aklasnahum, mun keɓance su bi khalisatin, da wata keɓantacciyar ɗabi'a. Mecece ɗabi'ar Allah? Ya ce zikirar dar shine tuna kiyama, in ji Allah. Duniyar su bata taɓa shan gaban kiyamarsu ba, abinda suke samu a rayuwa bai taɓa shagaltar da su gabarin kiyamarsu ba. Rayuwarsu ta duniya, Allah ya ce bata ɗauke musu hankali gabarin kiyamarsu ba. Allah ya ce mun keɓance su da wata irin ɗabi'a, wani hali. Menene halin? Allah ya ce tuna alƙiyamarsu, makomarsu. Allah ya ce wannan ɗabi'a ne da ta zama halinsu, muka keɓance su da ita, in ji Allah. Allah ya mana arzikin wannan ɗabi'a. Mutum bai taɓa halaka ba har abada matuƙar bai daina tunanin kiyamarsa ba. Mutum na shagala ne lokacin da ya yi watsi da kiyama, kwanciyan kabari ba yi faɗo mishi, azaban kabari ba yi faɗo mishi, tsayuwa a gaban Allah a mai hisabi ba yi faɗo mishi. To a lokacin yake cikakkiyar rafkana game da barin lahirarsa. Amma koyaushe mutum yake tunanin duk daren daɗewa zai kwanciyan kabari, a kabarin nan akwai abin da zai taras, imma ni'ima imma azaba. Yake tuna cewa kuma akwai ran da za a tada shi ya tsaya a gaban wanda ya halicce shi. Idan akwai hakkin wani a kansa a karɓa mishi, idan akwai hakkinsa a gun wani shi ma a karɓo mishi nashi. Wadda ke tunanin wannan bayi rafkana. Allah ya ce to mun keɓance su da wannan ɗabi'a, shine Allah ya ce suna da tunanin kiyama, suna da tunanin lahirarsu, suna mai da al'amarinsu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innahum indana, Allah ya ce kuma su ɗin nan a wajenmu laminal mustafain al akhyar, suna daga cikin zababbun bayi, nagartattun bayi, inji Allah. Allah ya ce mun zaɓe su. Al mustafain jam'i ne na al Mustafa, shine wadda Allah ya zaɓa daga cikin bayi ya zama rabautacce. Allah ya ce wa innahum laminal mustafain al akhyar, suna daga cikin zababbu nagartattun bayin Allah. Wadhkur Isma'ila wal Yasa wa Dhal. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma ka tuna annabi Isma'il alaihi salatu wassalam, wal Yasa, ka tuna annabi al Yasa, wa Dhal. Allah ya ce kuma ka tuna annabi Zulkifl. Allah ya ce wa kullum min al akhyar, dukkan su suna daga cikin zababbu a wajen Allah. Jama'a muna ji ko?
Dukkansu suna daga cikin zaɓaɓɓu a gun Allah. Allah ya zaɓe su, ya keɓance su da ƙiyamarsu da tunanin ƙiyamarsu, kuma abinda suka tsaya suka gudanar a rayuwarsu ta duniya shine kare lahirarsu. Wadhkur Isma'ila wal Yasa wa Zalkifl. Allah ya ce ka tuna annabi Isma'il, ka tuna Al-Yasa, ka tuna Zulkifl, wa kullum min al-akhyar. Allah ya ce dukkan su suna daga cikin zaɓaɓɓun bayi a wajen Allah. To Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce
هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب وعندهم قاصرات الطرف أتراب. هذا ما توعدون ليوم الحساب.
Allahu akbar.
إن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
Allah ya ce haza zikir, duk abin da muka ambatan nan Allah ya ce tunasarwa ne, wa'azi ne, in ji Allah. Wa inna lil muttaqina la husna ma'ab. Allah ya ce tabbas masu tsoron Allah waɗanda ke kiyaye dokokin Allah la husna ma'ab, Allah ya ce suna da kyakkyawar makoma. Jannati adanin mufattahatan lahumul abwab. Allah ya ce makomarsu ita ce aljanna ta zama mufattahatan lahumul abwab, wadda za a bubbuɗe musu ƙofofinta a ranar alkiyama. Domin ɗan aljanna ba aikin da yake yi a cikin gidan aljanna, daidai da wundo buɗe mishi ake, in ji Allah, daidai da ƙofa buɗe mishi ake. Ai mun karanta a cikin suratul Zumar, Allah da ya ba da labarin zuwan 'yan aljanna ƙofar aljanna, Allah ce kafin su iso ma an buɗe musu ƙofofin aljanna. Kafin su iso ma an buɗe musu ƙofofin aljanna. Jama'a, duk wanda ya rabauta da rabo na lahira ya rabauta da babban rabo. Duk wanda ya rabauta da rabo na lahira ya rabauta da babban rabo. Allah ya ce wa inna lil muttaqina la husna ma'ab. Tabbas masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokin Allah, Allah ya ce suna da kyakkyawar makoma. Jannati adanin, aljanna ce ta zama wadda za su rayu a cikinta, mufattahatan lahumul abwab. Allah ya ce ana buɗe musu ƙofofinta ta ko ta ina, za su dinga shiga ne ta kowace ƙofa. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Allah ya ce mala'iku za su dinga shigo musu a matsayin ziyara ta kowace ƙofa. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Yadda muke zaunen nan, in a cikin gidan aljanna muke zaune haka, Allah ya sa za mu dace. Haka mala'iku za su dinga shigowa ta kofofin aljanna. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, idan sun shigo kan yan aljanna sai su ce musu salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata gare ku saboda haƙuri da kuka yi kuka bi Allah a duniya. Fa ni'ma uqubad dar, madalla da kyakkyawan ƙarshe da kuka yi, madalla da gidan ƙarshe da kuka samu shine gidan aljanna. Wannan rayuwar ita ce rayuwa dimun da'im, babu ran da za a ce wannan rayuwar ta yanke. Mafi alkhairin rayuwa shine mutum ya nemi kiyamarsa. Mafi alkhairin rayuwa shine mutum ya nemi kiyamarsa. Allah ya ce jannati adanin mufattahatan lahumul abwab, aljanna ce ta zama da yan aljanna za su rayu a cikinta. Allah ya ce kuma an bubbuɗe musu waɗannan ƙofofi na aljannan. Muttaki'ina fiha, Allah ya ce suna kirkishin gide a cikin gidan aljanna. Don annabi ya ce ba a bacci a cikin aljanna. Annabi ya ce ba a bacci a cikin gidan. Wai kai bacci kai bacci, a'a, ai wani abu zai dan yanke a wannan lokacin. Dalilai suke kawo bacci. Bacci ita ma halitta ce. Duk abin da yake matsala a rayuwar ɗan adam akan cire shi ga barinsa a cikin gidan aljanna. Za a yi ta shagali ne kawai, ba kama hannun yaro. Muttaki'ina fiha, Allah ya ce suna kirkishin gida a cikin gidan aljanna, yad'una fiha bi fakihatin kasiratin wa sharab. Allah ya ce suna ta kira a kawo musu 'ya'yan itatuwa da kayan shaye-shaye masu yawa a cikin gidan aljanna, su sa a kawo wannan, su sa a kawo wannan. Yad'una fiha bi fakihatin kasiratin, suna kira a cikin gidan aljanna a kawo musu 'ya'yan itatuwa masu yawa wa sharab da kayan shaye-shaye. Wa indahum qasiratu tarfi atarab. Allah ya ce kuma a ganga da su ga 'yan matan aljanna masu takaita ganinsu ga mazajensu. Su haka Allah ya halicce su. Duk mijin da ba nata ba, ita kuma bayi burge ta. Bambancin matar aljanna da kowace mata a duniya, kasiratu tarfi, iya takaita ganinsu ya tsaya akan mazajensu. Wannan shine cikar kamalar mace a wajen namiji. Ka cinye a sa'ar mace a ce kai matarka ba wani namiji a duniya da ya dame ta, wadda ya daga mata hankali har za ta iya daga kai ta kalle shi a matsayin namiji bayan ka, to kai sa'an aure kenan. Ka auri matar da ta gamsu da kai, kai ne namiji. Duk mazajen da take kallo a duniya ba ta kallon su a matsayin maza sai kai, kai ne namiji, kai ne mijinta. To wannan kai sa'an aure. Amma matar da za ta ce maka in ka sake nema akwai mai aure na? To matan aljanna Allah ya ce kasiratu tarfi, masu takaita ganin su ne ga mazajensu. Allah sai ya ce wa indahum kasiratu tarfi atarab hadha ma tu'aduna liyawmil hisab. Allah sai ya ce wannan shine abin da ake alkawarta muku za ku samu a ranar hisabi. A ranar hisabi shine ranar alkiyama. Ma'ana wannan shine abin da aka muku alkawari, aka alkawarta muku cewa za ku rabauta da shi a ranar alkiyama. To gashi kuma Allah ya azurta ku da wannan abin da aka alkawarta muku. Allah ya ce inna hadha la rizquna ma lahu min nafat. Lalle wannan arzikin mu ce inji Allah, kuma babu karewa gare ta. Ku yi rayuwarku a cikin gidan aljanna. Inna hadha la rizquna, Allah ya ce duk abin da kuka gani a cikin gidan aljanna, Allah ya ce arzikinmu ne, ma lahu min nafad. Allah ya ce ba karewa gare shi, babu ran da zai kare. Shi yasa ya ce ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
Ma indakum yanfadu, Allah ya ce abin da ke hannunku zai kare. Shekaran ka nawa ana baka albashi yana karewa, yana karewa. Ma indakum yanfadu, Allah ya ce abin da ke hannunku zai kare. Sau nawa kake cin riba a harkar kasuwan ka riban ya kare. Wa ma inda Allahi baq, Allah ya ce ni abin da ke wajena, Allah ya ce wanzajje ne, shi bai karewa in ji Allah. Abin da ke gare ni in ji Allah wanzajje ne, shi bai karewa. Shi yasa ya togaciya a cikin wannan ayin ne cewa kar ka yadda neman abinci ya sa ka yi barin can in ji Allah, domin wannan abincin zai kare. Allah ce na can kuma baya karewa. Allah ce kar ka yadda neman abin da za ka ci a duniya ya sa ka yi watsi da abincin lahira. Allah ya ce abin da zan baka a nan, abin da za ka samu a nan, Allah ya ce zai kare, amma abin da zan maka tanadinsa a can, Allah ya ce bayi karewa. Duk abin da ka ajiye shi don kiyamarka, Allah ya ce bayi karewa, amma abin da ka ajiye shi domin duniyarka yana karewa. Ko dai ka kare ka bar shi, ko ya kare ya barka. Wannan sunnar Allah ce. Inna hadha la rizquna ma lahu min nafat. Allah ya ce wannan duka arzikinmu ne. Allah ya ce kuma ba karewa tattare da shi. Ma'ana babu ran da za a ce 'yan aljanna sun wayi gari a cikin wani kunci na wani abu da suke buƙata a gidan aljanna. Allah ya sa mu dace. Shine ce ukuluha da'imun wa zilluha.
مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun. Allah ya ce misalin aljannar nan da aka alkawarta ta masu tsoron Allah. Tajari min tahtiha al-anharu, koramai na gudana a kasan wannan aljannan. Ukuluha da'imun, Wa zilluha, abincin aljanna, Allah ya ce dawwamamme ne, dawwamamme ne. Wa zilluha, inuwar aljanna dawwamammiya ce, babu ran da za a ce rana ya cin maka a cikin gidan aljanna. Tilka uqubal ladhina taqaw, Allah ya ce wannan shine ƙarshen masu tsoron Allah. Wa uqubal kafirina nar, amma ƙarshen kafirai Allah ya ce shine wuta. Allah ya tsare mu. To sai Allah ya ce
هذا وإن للطاغين لشر مآب. جهنم يصلونها فبئس المهاد. هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج.
Haza, Allah ya ce to wannan abin da muka ambata muku, Allah ya ce shi ma tunasarwa ne. Jama'a, ku duba uslubin Alkur'ani. Idan Allah ya yi fada ya tsawatar, sai ya ce to wa'azi na muku, sai ya wuce. Idan ya ambaci wannan, ya ambaci wannan, sai ya ce wa'azi na muku, sai ya wuce. Allah ya ce wa inna littagina la sharra ma'ab. Allah ya ce kuma mabarnata masu ƙetare iyaka wa dokokin Allah, la sharra ma'ab, Allah ce suna da mafi sharrin makoma. Kun ga a can aka ce wa inna lil muttaqina la husna ma'ab, masu tsoron Allah suna da mafi kyawun makoma. Anan kuma Allah ya ce wa inna littagina, masu sabon Allah, masu ƙetare dokokin Allah, la sharra ma'ab, Allah ya ce wallahi suna da mafi sharrin makoma. Jahannama yaslaunaha, Allah ya ce jahannama ce za su shige ta su babbaku a cikinta. Fa bi'sal mihad, Allah ce tir da wannan shimfiɗa da suka yi wa kansu a rayuwar duniya. Domin duk aikin da kaga mutum ke yi a duniya, malam, shimfiɗa yake yi wa kansa. Duk aikin da kaga mutum yake yi a rayuwar duniya, yana shimfiɗa ne wa makwancinsa. Idan kaga mutum ya ba da sadaka, ya yi shimfiɗa ne wa makwancinsa. Idan kaga mutum ya ɗinka kaya wa maraya, ya yi shimfiɗa ne wa makwancinsa. Idan kaga mutum ya yi zalunci, ya yi shimfiɗa ne a wajen kwanciyarsa. Idan kaga mutum ya yi kisan kai, ya yi shimfiɗa ne a makwancinsa. In kaga mutum ya yi zina ko sata, ya yi shimfiɗa ne a makwancinsa. Man amila salihan falinafsihi.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha. Wadda ya aikata nagartaccen aiki, Allah ya ce ya aikata ne wa kansa. Allah ya ce wadda ya bata ya yi mummunan aiki, Allah ya ce ya munana ne ma kansa. Man kafara fa alaihi kufruhu wa man amila salihan
من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون.
Man kafara fa alaihi kufruhu, Allah ya ce wadda ya kafirce ma Allah, ya kafirce ne ma kansa. Wa man amila salihan, Allah ya ce wadda ya aikata aikin ƙwarai, fali anfusihim yamhadun, Allah ya ce masu aikata aikin kirkin nan su ma ma kansu suke yi wa shimfiɗa. Fali anfusihim yamhadun, Allah ya ce ma kansu suke yi wa shimfiɗa. Idan ka je ka zo da biskit guda biyu, ka ɗauki ɗaya ka ba ma ɗanka, ka ɗauki ɗaya ka ba wa ɗan makwabcinka, Allah ce ka yi wa kanka. Idan ka haɗa duka biyu ka ba ma ɗanka, Allah ce ka yi wa kanka. Babu abin da za ka aikata na alkhairi face ka samu sakamakonsa a ranar alkiyama. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba wa matansa dabino a cikin gida. Kowa aka ɗiba aka babbata a hannunta. Nana Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana riƙe da nata, sai ga wata mata ta shigo da 'ya'yanta guda biyu. Sai ta ɗauki ɗaya sai ta ba ma wannan yaro, ta ɗauki ɗaya sai ta ba ma wannan yaro. Yara sai suka lome sai suka cinye, sai kuma suka sake zura mata ido a hannunta. Annabi ya ce mata ki ba su, ta ce na ba su. Ya ce ko rabi bara ki ƙara musu. Ya ce duk abin da kika san in an yi aiki da shi ana kare kai daga wuta da shi, ya ce kare kanki da wuta da shi ko da ɓarin dabino ne. Kana da wani naira 5 baka da abin da za ka yi da shi, sayi sweet ka ba mu wani yaro, zai kare wani abu ranar alkiyama, zai kare mana, zai kare maka wata fitina a ranar alkiyama. Kana da naira 10 kai baka da bukatanta, baka san me za ka yi da ita ka more ta ba, To akwai wadda shi in an bashi zai more ta. Ko bakin shago ka tsaya ka ce a baka fensir, ka samu wani ɗan firamare ɗan shekara 2 ko ka ce mishi ga fensir ka je ka yi rubutu, wannan fensirin zai tsare wani abu a ranar alkiyama. Zai tsare mana, zai tsare wani abu ranar alkiyama. Annabi ya ce duk abin da mutum ya yi sadaka da shi, duk kankantan abin, Allah na karɓan abun da hannunsa na dama, in ji manzon Allah. Ba za a sa maka a cikin account ɗinka ba sai Allah ya reni wannan sadakar. Annabi ya ce ta zama kamar dutsen Uhudu tukunna aje a sa maka. Annabi ya ce renonta Allah yake yi kamar yadda kuke renon 'ya'yan tsakonku. Annabi ya ce karkare na alkhairi duk kankantansa, karkare na alkhairi duk kankantansa, karkare na alkhairi duk kankantansa. Allah ya samu dace. Jahannama yaslaunaha, Allah ya ce jahannama ce ‘yan wuta za su shige ta, Allah ya tsare mu. Fa bi'sal mihad, Allah ya ce tir da wannan shimfiɗa, ma'ana wannan shimfiɗa da suka yi wa kansu, Allah ya ce shimfiɗa ta yi muni, shimfiɗa ta yi muni. To sai Allah ya ce
هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج.
Hadha falyazuquhu hamimun wa gasaq. Allah sai ya ce musu to gashi nan ku ɗanɗane shi, hamimun ruwan zafi ne, wa gasaq da rubabban jini. Waɗansu malamai suka ce gasaq wani kwari ne a cikin jahannama, ruwa ne a cikinsa, ruwa ta fitina. Jahannama ita kanta tana neman tsari a gun Allah da wannan kwarin. Waɗansu malamai suka ce gasak wani ruwa ne da yake zubowa daga farjin mazinaci da mazinaciya ranar alkiyama. Waɗansu suka ce a ruwan ciwo ne na 'yan jahannama aka haɗa shi ma aka yi tanadinsa. Waɗansu suka ce gurɓataccen ruwan jini ne mai tsananin sanyi da yakan daskarar da kayan jikin ɗan wuta. Duka dai babu wani fassara guda ɗaya face na azaba aka nuna akan wannan ruwan. Allah sai ya ce haza falyazuquhu hamimun wa gasaq. Allah sai ya ce to su ɗanɗane shi, gashi nan tafashashen ruwa ne, wa gasaq da wannan rubabban jinin. Wa akaru min shaklihi azwaj, ai wa azabun akar min shaklihi azwaj. Allah ya ce to bayan wannan tafashashen ruwa da wannan rubabban jinin, wa akaru min shaklihi azwaj, to ga kuma waɗansu nau'ukan kayan shaye-shaye Allah ya ce na azaba shi ma da za a ba su sha. Yadda 'yan aljanna suke da kayan shaye-shaye kala-kala a cikin gidan aljanna, to haka 'yan wuta suke da kayan shaye-shaye na azaba a cikin wuta ranar alkiyama. Allah ya tsare mu. Wa akharu min shaklihi azwaj, Allah ya ce ganan wani kala daban-daban na azaba shi ma shigen irin wannan da aka ba su nau'i nau'i. Allah sai ya ce hadha fawjun muqtahimun ma'akum. Na'am.
هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار. قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار. قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار.
Allah ya ce hadha fawjun muqtahimun ma'akum. Allah sai ya gaya ma 'yan wuta manya-manyan waɗanda suka yi jagoranci akan ɓata. Idan aka zo da dandason mabiyansu za a haɗa su a wuta, domin dama da wadda ya bi da wadda aka bi Allah ke haɗawa. Lokacin da mabiyan aka kaɗo su, su ma za a kai su wuta, sai Allah ya ce musu hadha faujun muqtahimun ma'akum, wannan ma jama'a ce, gayya ce da da su kutsa cikin wuta tare da ku. Sai manyan su ce la marhaban bihim, babu maraba da su, ba ma maraba da su. Innahum salun nar, ai.
Ai wuta za su shiga, 'yan wuta ba ma maraba da su, ba mu marmarin su, ba mu ɗaukin su. Jama'a, kun fahimci lissafin? Dama waɗanda suka yi jagoranci su ake fara zuwa a turke a cikin jahannama, sannan kuma sai a kaɗo waɗanda suka bi su akan ɓata zuwa ga wutan jahannama. To lokacin da aka koro mabiya ana zuwa da su, Allah sai ya nuna musu mabiyansu, sai ya ce musu haza faujun muqtahimun ma'akum, waɗancan duka gayya ce da za su kutsa wuta tare da ku. Sai manyan su ce la marhaban bihim, ba ma maraba da su. Maraba ai ana ma bakon alheri ne, kama barawo maraba ne? Duk bako in ba na alkhairi ba ne ai ba a mishi maraba. Sai su ce la marhaban bihim, babu maraba ma waɗannan miyagun mutane, innahum salun nar, ai wuta za su shiga, yan wuta babu wani lale, ba wani maraba da damu yi da su. Kalu, sai mabiyan su ce bal antum la marhaban bikum, kuma ba ma marhaban da ku, kuma ba ma maraba da ku, antum qaddamtumuhu lana, ai ku kuka jawo mana wannan masifan. Fa bi'sal qarar, Allah ya ce dai matabbata ta yi muni. In ma waye jawo maka, in ma waye jawo maka, Allah ya ce dai ba da a barka ba. Bal antum la marhaban bikum, su ma mabiya idan sun ji waɗanda suka jagorance su suna ce musu ba ma maraba da ku, su ma sai su ce bal antum la marhaban bikum, kuma ba ma maraba da ku, antum qaddamtumuhu lana, ai ku kuka jawo mana wannan fitinan. Fa bi'sal qarar, makoma ta yi muni. Qalu, sai su ce rabbana, ya Ubangijinmu, man qaddama lana hadha, Allah duk wanda ya gabatar da wannan mummunan sakamakon gare mu, ma'ana Allah duk wanda ya jawo mana wannan fitinan, fazidhu azaban di'fan finnar, Allah ka ninninka mishi azabar wuta. Allah ad-di'fu shine ninkin abin da kake da shi. Idan kana da 10 a ƙara maka 10, idan kana da 20 a ƙara maka 20. Qalu rabbana, sai su ce ya Ubangiji, man qaddama lana hadha, duk wanda ya ja mana wannan fitinan, fazidhu azaban dhi'fan finnar, Allah ka dada mishi ninkin azabar wuta akan abin da yake ciki. Qalu wa qalu, sai su ce
وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
To jama'a, ana cikin wannan ja'inja tsakaninsu da mabiyansu, waɗannan suna la'antan waɗannan, waɗannan suna la'antan waɗannan, domin duk ɗan wuta in ya ga ɗan wuta sai ya tsine mishi albarka. Shi ne ma'anan kullama dakalat ummatun la'anat uktaha.
كلما دخلت أمة لعنت أختها.
Allah ya ce kullama dakalat ummatun la'anat uktaha, duk lokacin da wata jama'a ta shiga wuta to sai ta la'anci 'yar uwarta da ta samu a cikin wuta. Wannan zai kalli wannan ya ce mishi wani ashe kai ma la'ananne ne, sai ya ce mishi Allah ya tsine maka albarka. Shi ma wadda aka tsine mishin ya tsine ma wannan da ya tsine mishi albarka albarka. Kullama dakalat ummatun la'anat uktaha. Wannan sakamako yan uwa da muke karantawa na wuta ko na aljanna wani abu ne da zaka iya samun kanka yau ko gobe a cikinsa. Duk abin da muke karantawa na sakamako da ake ma 'yan wuta ko sakamako da ake ma 'yan aljanna, yau ko gobe za ka iya samun kanka a cikinsa. Yau da muke maganan nan za ka iya wayan gari a cikin kabarinka. Idan daɗi ne, ka fara jin daɗinka a darenka na farko. Idan wahala ne, ka fara fuskantar wahala a darenka na farko. Babu wanda ya cuci kansa kamar wanda ya jinkirta tuba zuwa ga Allah. Babu wanda ya cuci kansa kamar wanda ya jinkirta aikin alkhairi makansa. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Suna cikin wannan jayayyan, wa qalu, sai su ce malana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar, wai me ya faru, me ya same mu, ba mu ganin waɗansu mazaje da a duniya Muna ƙirga su daga cikin ashararrun mutane. Akwai waɗanda a duniya sun zaci ba su da rabo. Abdullahi dan Abbas ya ce wannan ayan tana magana akan mushrikan Makka, yadda suka dinga ƙirga irin su Bilal, irin su Ammar, irin su Suhaib da makamantansu, suna cewa waɗannan ba su da rabo. Ai ka san abin da suka ce? Suka ce inda musulunci alkhairi ne da ba su rigaye mu ba. Law kana khairan.
وقال الذين كفروا لو كان خيرا ما سبقونا إليه.
Wa qala alladhina kafaru, kafirai suka ce law kana khairan, inda musulunci gaskiya ne, alkhairi ne, ma sabaquna ilai, da su Bilal ba su rigaye mu shiga ba. To yau ga su a wuta. Wa qalu, sai suna cewa malana, me ke gare mu, me ya same mu, la nara rijalan, ba mu ga waɗansu mutanen da kunna na udduhum min al ashrar, wadda muna ƙirga su a cikin ashararru waɗanda ba mutanen kirki ba. Karka yadda ka hukunta mutum a rayuwar duniya. Karka yadda ka hukunta mutum a rayuwar duniya, duk lalacewa da yi. Karka yadda ka hukunta mutum a rayuwar duniya ka mishi kallon shi dan wuta ne, a'a. Karka yadda ka hukunta mutum a rayuwar duniya ka mishi kallon shi dan aljanna ne, karka yi haka. Musulunci ya hana haka. Dan wuta shine wadda nassi ya ce dan wuta ne. Abu Lahabi dan wuta ne, Fir'auna dan wuta ne, matar Abu Lahabi yar wuta ce, Abubakar dan aljanna ne, Umar dan aljanna ne, Usman dan aljanna ne, Aliyu dan aljanna ne, Abu Huraira ma dan aljanna ne. Idan nassi ya ce dan aljanna ne, sai ka ce dan aljanna ne. Idan nassi ya ce dan wuta ne, sai ka ce dan wuta ne. Amma kar ka yadda ka hukunta wani don ka ga mabarnaci ne, baka san akan me zai cike ba. Kar ka hukunta wani don ka ga mutumin kirki ne, baka san akan me zai cike ba. Al'amarin bayi yana hannun Allah, sha'anin bayi yana hannun Allah. Wane ne mai rabauta, wane ne ba mai rabauta ba, wannan sha'ani ne na Allah. Huwa a'lamu biman ittaqa. Shine ce fala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kanku ku ce wane dan aljanna ne, wane ma dan aljanna ne, wane ma dan aljanna ne, ku nuna wadda ba ku so shi kuma ku ce dan wuta ne. Kar ku yi haka. Wa qalu, suka ce malana la nara rijalan, ba mu ga waɗansu mutane ba, kunna na udduhum min al-asharar, wadda a duniya muna ƙirga su daga cikin ashararru waɗanda ba su da rabo, domin su a duniya sun yi masu Bilal da sauran sahabbai hukunci cewa ba su da rabo a ranar alkiyama. To yau ga su a wuta, sai kuma ba su ga waɗanda suke zaton a cikin wuta ba, sai suke cewa wai me ya faru, ba mu ga su wane da wane da wane